Muna da watanni guda 12. Kowane wata akwai lambansa. Al-Muharram shine wata ɗaya, Safar biyu, Rabi'un al-Awwal uku, Rabi'un Thani huɗu, har zuwa Zulhijja 12. Idan ka ɗauki kowane wata ɗaya ka bashi lamba, domin Allah bai faɗi sunayen watan ba, lamba kawai ya faɗa. To da kowane wata da yake da lambarsa, ka yi summing up by addition: 1 Al-Muharram plus 2 Safar plus 3 Rabi'ul Awwal, har zuwa ƙarshe plus 12, wato Zulhijja, zai baka total of 78. Wannan 78 din da Allah ya ce ithna ashar, shi kuma da ya faɗa, ka yi 78 times 12, zai baka 926, 936, 936. Sai Allah ya faɗi wannan ayar kuma a chapter 9 verse 36. Sannan abin da zai ƙara fito maka da wannan ka gane cewa ba musadafa ba ce, ba kawai coincidence ba ne, Allah ya ce minha arba'atun hurum, daga cikinsu akwai guda huɗu na alfarma. Masu alfarman nan su ne Almuharram da Rajab da Zulqada da Zulhijja. Almuharram a cikin lambobin da muka bayar ɗazu shine 1, Rajab shine 7, Zulqada shine 11, Zulhijja shine 12. Idan ka haɗa su, 1 da 7 da 11 da 12, ka yi summing up by multiplication, zai baka 924. 924 ɗin nan, ka ɗauko ithna ashara da Allah ya faɗa ka haɗa su, zai baka 936, which is equivalent to chapter 9 verse 36. Wannan shine abin da yake cike a cikin littafin da na ɗan bada misali ne kaɗan da ɓangarori daban-daban na rayuwa. Wannan shine abin da muka gano a cikin wannan littafi. Sai da muka gama, sai muka gano ashe ma ba mu yi komi ba. Wallahi wannan Alkur'ani yana cike da abubuwan mamaki waɗanda yawan lokacin da kake karantawa da kake ninkaya a cikin wannan, yawan yadda za ka yi ta gano waɗansu asrar ɗin da suka wuce kwakwalwar ɗan adam. Shi yasa yanzu mun sake faro wani aikin. Shi kuma wannan aiki mun fito da shi ta yadda zai zama zai yi aiki da da'awa ne, ta yadda a madadin mu alakanta shi da lissafi ko da kimiyya kawai, akwai mutane a duniya da yawa da su ba su yarda da ilimin wahayi ba, amma su kawai kimiyya suka sani. Don haka sai mu fito musu ta hanyar kimiyyar da lissafi. Idan aka fito, sai mu alakanta shi kuma yanzu da tafsirin Alkur'ani. A cikin wannan ba magana akan ma'anonin ayoyin. To amma wannan kuma shine wanda zai ƙara fito da ma'anonin ayoyin da kuma alaƙar su da tafsiri, kamar yadda na bada misali, domin saboda da'awa zuwa ga Musulunci, musamman a wannan duniya da yanzu atheism yayi yawa akan mutanen da suke ce ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da cewa akwai wani ubangiji ba, ba su yadda da tashin kiyama ba, saboda su ba su gan shi ba a kimiyyance. To wannan shi yake tabbatar mana da cewa lalle a kimiyyance zaka iya tabbatar da wujudi na Allah maɗaukakin sarki da wahadaniyarsa da kuma gaskiyar addinin Musulunci da kuma kowane babi na addinin Musulunci, tun daga arkanul Islam har zuwa sauran sha'airul Islam, za ka same su gwargwadon lissafi na Alkur'ani da kuma ma'anonin da suke da alaƙa da ayoyin da aka samu lambar a cikinsu, wanda za ka samu tafsirin ayar da sharhinta a fikihu, za ka ga yana da alaƙa da wani abu na kimiyya, wanda kimiyyar kuma take da alaƙa da wannan lissafi. Muna fata Allah Ubangiji ba mu dama shi ma mu kammala kuma mu ci gaba da fito da irin wannan. Kuma muna fata Allah Ubangiji ya ƙara albarka gare mu kuma ya sa wannan littafi ya yi amfani ga duniyar Musulunci baki ɗaya. Waɗannan matasa da muke wannan aiki da su, Allah ya ƙara muku albarka. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da mu akan aikin alkhairi wanda zai mana amfani duniya da lahira. Da wannan takaitaccen jawabi nake gabatar muku da abin da ke cikin wannan littafi, wanda idan mai girma shugaba ya zo zai gabatar da abin da yake matsayin ƙungiya ga wannan littafi, wanda muke fata Allah Ubangiji ya albarkace mu gaba ɗaya. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.